Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga jihar Kaduna na cewa sojojin Najeriya sun yi nasarar tarwatsa sansanonin 'yan bindiga da ke yankin Afewohe a ƙaramar hukumar Chikun da kuma Daban Lawal Kwalba Rafin Gwaska da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, inda aka kashe da yawa daga cikin 'yan bindigar tare da ceto wasu mutane 15 da aka yi garkuwa da su. Wannan lamari dai ya faru daga mutane yayin dawowarsu daga hanyar Abuja zuwa Kaduna, yayin da 'yan bindigar suka kama mutanen a hanyar su ta zuwa jihar Kaduna. Daga cikin mutanen da 'yan ƙungiyar bindigar suka kama akwai wasu matasa 'yan kasuwa da kuma matafiya masu dawowa daga ɗaurin aure daga Abuja zuwa jihar Kaduna. Sai dai yanzu haka jami'an tsaron jihar Kaduna, a bisa umarnin gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, ta ba da umarnin cewa a kai wa al'ummar da aka yi garkuwa da su ɗauki nan ba da jimawa ba domin kuɓutar da rayuwarsu. A nan muke so domin samun labaran duniya kowace rana da kowane lokaci, ku ci gaba da bibiyar kasancewa da shafinmu na Murya Arewa Hausa TV. Sannan idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.